Zo kuna maganan ta kullum, kuna maganan waliyi, maganan banza, kuma a zo a ce maka wani waliyi ne, kana bibiyar rayuwarsa sai ka ga tantirin fasiki ne, fajiri. Yanzu wannan na Ghana, Abdullahi Mai Kano, da suke cewa waliyi ne, wai daga cikin waliyantakarsa wai a koran da an zo za a yi maulidi, ya ce wai Allah mun zo za mu yi maulidin masoyinka. To kai Allah subhanahu wata'ala ba shan ruwan nan kake ba, ba cin abinci kake ba, ba noma kake ba, to a dakatar da ruwan nan ba ma buƙata. Wai shikenan. Sai na ce dujal ma in ya zo zai ce sama ta yi ruwa, kuma za ta yi. Eh, shi ma kaga yanzu babban wali ne, inda wannan shine ma'auna. Sannan wannan da suka ce waliyi ne fa, shine wanda ya zo ya kalli manzon Allah ya ce wai gaba ɗaya sallar da annabi shekara nawa yana sallah? Yar ce ya ce ga yar sallar da annabi shekara nawa yana yi, yar sallah fa, yar sallah ya ce kuma gaba ɗaya mutum nawa ne suka karɓi kalmar shahada hannun manzon Allah? Lala wannan in za a yi keke da keke kafiri ne ko musulmi? To mutumin da in za ka ɗora shi a ma'auni na shari'a ma arne ne lamba ɗaya. To irin waɗannan gima-giman kafiran fa da maganganunsu in ka ɗauko ka sa su a ma'aunin shari'a arna ne ma fa, ba maganan musulunci ake ba ko waliyi. To wai kuma wai su ne wai aka samu inkisarin abubuwa. Yanzu maganganun Shehu Ibrahim, ai za ku ga yanzu lala duk karatuttukan da muke a nan gurin, wayannan wanda suke ganin za su iya kare ɗariƙar asaha ta social media ba suna nan ba. Kun taɓa ganin wani ya yi ganganci ya ce bari ya ɗauki wani karatu da muka yi a nan gurin wanda muke ɗauko littattafansu ya ce bari ya raddi abin da muka faɗa ba daidai ba ne? Ai ba wai ba sa gani ba ne, suna gani. Karatun da bai taɓa musu wallahi. In suna taɓawa sun san inda suke taɓawa. An zo an ce shehin ka ga abin da ya faɗa, ya ce kaza, ya ce kaza. Eh, yanzu kwanan bagwai yar gidan Shehu Ibrahim ya ta fito ba tana cewa wai ana cewa shehi yana cewa kaza, to in ai kaza ne, ashe ma a nan Nijar take, wai ana cewa shehi yana cewa kaza, can inda muka so zuwa ina ne ko Cota ne ko? To Cota kun zo kun ce kun so ku je da sun kama ku da kun gane kuran kan. Ka gani? Wai tana cewa kaza, na ce ɗayan biyu, ko dai ta jahilci abin da babanta ya rubuta, ko ita ma ɓoye sirri take da babanta ya ce ta rubuta ya ɓoye. Wallahi suna rufa rufa. Ɗayan biyu. Na ce ya za a yi babanki ya rubuta ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatu, rubutun hannuna arziki ne ga talikan duniya, falam yashqa yawman marra ani wa khati, ya ce da ɗaya wanda ya ganni ya ga rubutun hannuna ba zai taɓa zama matsiyaci a lahira ba. Sannan wayannan su fito su taɓar gaza, kuma ki ce babanki ya barranta da abu. Ya babanki zai fito ya ce tarani muradan la muridan wa innani, gobe alkiyama za a ganni kowa ni yake da buƙata a gurina, ni ban da buƙata a gurin kowa. Wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu, mulkin mai za alkiyama da sarrafa abin da za a yi yana hannuna, kuma ki ce wai babanki ya kuɓuta daga wannan bannan. Saboda haka in kina so mu nuna miki, in baki karanta ba a tafsirin babanki, sai mu nuna miki sama da guri 20 inda babanki yayi da'awar aqidar kuwa Allah ne. Tunda ke yashi ce ta yi ba mamaki kin fi kowa sanin abin da ya rubuta. Sai ki zo muna miki tambaya mu ce to nan gurin babanki ya ce kaza. Ɗayan biyu, ko kin iya karatu ko baki iya ba. In kin iya karatu te ki mana bayani. In ko baki iya karatu ba to na kasu ne gare ki, kina yar gidan shehi ko baki iya wa ba, baki iya karatu ba.
Ba sa yi mana.
A to a ai shikenan.
Lokacin da muka je ta ce koyi karatu.
Ta ce me?
Wai ku ne kuke shan wahalar karatu.
To haka suke cewa. Ka san su akwai wani abu ɗayu yanzu nan sai a naɗe abu shikenan. Wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na bai taɓa kusanta bi shay'in da wani ahabba.